الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا الخميس 15 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 29 ga watan Oktoba shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Sunanu Darimi na al'imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abdurrahman Addarimi As-Samarqandi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu dai muna ƙarƙashin Kitabul Ilmi, littafin da ke bayani akan ilimi, bayani akan malamai da ɗaliban ilimi da waɗanda su aikinsu su saurari ilimin kaɗai, su tsinci abin da za su yi aiki. A karatunmu da ya gabata, har yanzu muna ƙarƙashin babu taubihi liman yatlubul ilma li ghairillah, babin da ke bayani akan shari'a tana kyama, tana kyara, tana mai wabbaka duk mutumin da ya zama neman ilimin da yake yi ba wai yana yi ne don Allah ba. Mai yiwa yana neman ilimin saboda ya suna ko ya samu fice da karbuwa a cikin al'umma. Yana yi ne a wani lokaci domin ya samu kuɗi ko ya samu mukami ko da dai abubuwa ire-iren waɗannan da suke shiga cikin niyya na mutumin da yake neman ilimi ko karantar da ilimin. To duk wanda ya zama wannan shine halin shi da kuma ɗabi'an shi, to Allah shi kiyaye, ya riga ya taɓe. Marma zai gyara imanin shi, ya kyautata aikin shi, ya fara aikin daga farko. In ba haka ba, zai sha mamaki a ranar da numfashin shi ya zo ƙarshe. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu tashi lamba hadisi na 388 a inda al'imamu Darimi ya ce: akhbarna Sa'id bin Amirin an Hishamin sahibu Dastawa'i qala: qara'atu fi kitabin balagani annahu min kalami Isa. Wannan asari al'imamu Darimi ya same shi daga malamin shi mai suna Sa'idu ɗan Amir al-Daba'i as-Siqatul Hafiz, mutumin kirki ne, fitaccen mahaddaci a duniyan ruwaya. Shi Hisham malamin Sa'idu ɗan Amir shine mala ya ce almajiri ne na Addastawa'i, shi kuma Dastawa'i ɗin nan sahibu asiyabu Dastawa'iya, mutum ne wanda ko da yake sana'an sai da waɗannan tufafi ko ma'abucin sasu.
Falaqad kana Hishamun yabi'u thiyab allati tujlabu min Dastawa. Wasu malamai suka ce ana mai wannan nisba ne saboda yana sana'an sai da waɗannan tufafi da ake zuwa da su daga ƙasan Dastawa. Bi fatihi dalil muhmala, dal ɗin nan mara ɗigo kai mata wasali sama, waskuni sinil muhmala, sun mara ɗigo uku a sama, ita kuma ka ɗaure ta ka ce Dastawa'i. Summa musannatu maftuha, sannan ta kai masa fataha, waɗanda suke ɗige-ɗige ne biyu a sama, ka ce Dasta. Baldatun Faris, wani gari ne a yankin ƙasan Farisa. Laisa huwa minha wa innama huwa basariyun. Shi wannan Dastawa'i ba ɗan garin ba ne, sai dai mazaunin garin ne. Shi asalin shi mutumin Basara ne. Min rijali sittatil athbat, yana daga cikin malaman da ke ruwaitan hadisin malamai shida, kuma babban amintacce ne, mahaddaci ne tabbatacce. Yuqalu, yana daga cikin yamaɗiɗin da aka riƙa yi ana yawo da shi a bakin duniya, ana cewa kana yaral qadar, wa yana da aƙida ta ƙadariya. Shi yasa mala ya ce yuqalu, wai ana cewa. Haka suka ce ma al-Imamul Buhari murji'i, haka suka ce ma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani murji'i. Haka duk mutumin da ya zo da aƙida, ya zo da karatu da karantar da al'umma a bisa fahimtar magabata, kuma ya samu karɓuwa cikin al'umma, khawarijawa sai su ce mashi murji'i. Kun gano wannan da kyau ko? Su kuma sauran batattu waɗanda suke kan mugun aƙida, in Shi'a ne, sai su ce mashi nasibi. Haka dai haka dai za su yi ta ƙalaƙalan suna har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki zai kayar da su kifawa ta ƙarshe. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Hisham ya ce, qara'atu fi kitabin balagani annahu min kalami Isa. Ya ce ya karanta wani littafi wanda labari ya zo mai cewa wannan magana ne daga cikin maganganun Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kun sa Annabi Isa yana daga cikin malamai na wa'azi, malamai da aka yi hikaito hikimomi masu tarin yawa a bakunansu wajen ƙoƙarin ɗora mutane a kan turba ta ƙwarai. To an ruwaito abubuwa da dama daga gare shi, wasu tabbatattu, wasu kuma ba su tabbata ba. To cikin maganan da aka ce na Annabi Isa ne, aka ce yana cewa ta'maluna lid-duniya wa antum turzaquna fiha bighairi amalin. Ko dai ku yi aiki don duniya, ko ma dai ba ku yi aiki don duniyar ba, to dai ku sani Allah maɗaukin sarki zai iya maku arziki a nan gidan duniya ko ba aikin da kuka yi. Idan haka duniya take, wani bai aikin komi ba, yana zaune ya kwanta ya tada kai, Allah maɗaukin sarki sai koro mai arziki ta inda bai tsammani ba, ko bai gara kafan shi ba, bai fada da tunanin shi ba, bai miƙa hannun shi wajen maula ba, babu abin da ya yi, sai Allah maɗaukin sarki ya kawo mai arziki ko ta ko'ina, arziki yalwatacce, arziki wanda zai ci wasu masu ci ba tare da ya aikin komi ba. Yana daga cikin al'adan duniya kaga wani shi kuma ba dare ba rana aiki yake yi, kuma neman arzikin nan yake wurjanjan, amma sai ya ƙara wahalan, Allah maɗaukin sarki bai ƙaddari ya samu komi ba.
Shi za ka sani ba aikinka ba, kuma ba ƙwazonka ba, ba hikimanka da ƙoƙarin cuta da damfara ba, ba shi ne yake samar maka arziki ba. Allah ne ke samar da arziki inda a duniyan nan ne. Kuma duk abin da bawa yake ganin ya tara na halal ko na haram, ko wanda yake da cakuɗi da shubuha, ya daina takaman cewa wai shi ya taka tudun ya tsira, wai shi da talauci sun yi sallama. Kun ga wannan rashin sanin Allah ne. Kuma wannan yana daga abin da ke bayyana rashin nuna da gogewa a cikin al'amarin rayuwa baki ɗaya. Duk abin da ka tattara na mutane ka tare, nawa suke? Baka taba ganin mutumin da yake da biliyoyin kuɗi ya koma bai da komi ba? Don ka san rayuwan yau, ka san ta gobe da ta jibi ne? Kuma wannan halin da kake ciki a yau, kana tsammanin gobe da jibi zai ɗore ne? Jiya da shekaran jiya haka kake? Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk mutumin da yake duniyan nan, in dai ba Allah maɗaukin sarki ya zare mai ruhin numfashin shi ba, to akwai sauran kallo a kan shi kuwa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cewa, wala ta'maluna lil akhirah wa antum la tarzaquna fiha illa bil amali. Yace in kun so, kar ma ku yi aiki don lahira, ku koma ku yi ta yin abin da dai kuke nema domin gina gidan duniya. Amma ba ku sani, ita lahira, duk wanda ka gan shi da arziki a can, to a nan gidan duniya ya aikin da ya mora a can. In dai ba ka yi aiki a nan ba, to ba ka ba moran dukkanin ni'imomin lahira. Amma a nan gidan duniya wani ma sai ya wahala, ya ta aikin, ya ta aikin, ya ta aikin, ya tattara, ya ce ga abin da za a yi. Su kuma 'yan cin bulus sai su mai da abun mallakan kansu. Duk duniyan nan ana yin haka a cikinta. Kuna gane wannan da kyau ku? Amma kaga lahira, to sai mutumin da ya aiki don ita kadai, Allah maɗaukin sarki yake sa shi daga cikin maciya arzikinta. Wailakum, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake ce ma al'umma, kaɗewarku, bala'inku, musiban da za ku tsinci kanku a ciki, ulama'usu, su ne miyagun malamai da za su tsoro a cikin ku dare ɗaya. Al'ajiru ta'akhuzun, su aikinsu shine kawai dai a ba su kuɗi, a biya su, su dai sun wahala, ya kamata a saka musu. Ai su dai, ai su dai, abin da za su ci, abin da za su ci, ƙarin albashi, ƙarin albashi, waje kaza mamayenmu ne, mu ne da kaza, mu ne da kaza. Ulama usu'i kenan, wanda su dai abin da za su samu na rayuwa ko abin da za su zama a cikin rayuwa, wannan shi ne kaɗai yake gabansu. Shi sa duk sanda mutum ya tsinci kanshi a tsakankanin irin waɗannan malaman, to lahiran shi tana cikin garari. Dama duniyan shi wannan Allah ya kiyaye. Duk malamin da ya zama haka, mutuncin al'umma ba zai zama da komi a idon shi ba. Zai ci mutuncin kowa domin ɗan abin da yake tunanin ya samu na duniya. Zai iya taɓa dukiyar kowa, ba ta marayu ba, ba ta waƙafi ba, ba ta Allah ya isa ba, ko dukiya ce da aka fajjare Ka'aba aka ɗibo sai ya ci, domin zai halatta ma kanshi kuma ya gamsu da haka, don yana son ya arziki ko da tsiya ko da arziki kuwa. Zai iya halattar da jinin musulmi domin cimma manufan shi. Shi sa Nabi Isa ya kira irin waɗannan malaman da ku kun san su kuma kuna ganin su da cewa ulama usu. Allah ya raba mu da irin wannan malantar. Wal amalu tudayyi'un, ko al'umma ba ku san gabanku ba, domin ayyukan da ya kamata a ce kun yi Kun samu tsira duniya da lahira, to kun tozartar da irin waɗannan ayyuka, ba ku ba su ƙiman da ya kamata ku ƙimanta su da shi ba. Amma dai yushiku rabbul amal an yatluba amalahu. Sai dai ku sani ba daɗewa Ubangijin aiki yana nan ba da daɗewa ba zai nemi aikin shi. Ma'anan wannan shine kana rayuwa, kana yaudaruwa, kana amintuwa da halin da kake ciki, mala'ikun mutuwa su kuma suna nan sun sa maka ido. Lokaci na cika, malakul mautu zai ce kawo. Domin kai kana lissafin rayuwan nesa take, shi kuma Allah maɗaukin sarki ganinta yake a kusa. Domin duk wanda ka ga ya rasu, ai ba tsarin shi ne ya tsara zuwa wannan lokaci ya rasu ba. Kai kuma da kake ganin kana raye a yanzu, ba tsari ne Allah maɗaukin sarki ya miƙa ma a hannunka kake tsammanin cewa cimma wannan manufa ko wannan tsawon rayuwa sai yadda ka tsara ne zai cimma ba. Yasa kowa shiga taitayin shi. Ubangijin aiki yana nan ya kasa ya tsare, aikin shi yake jira kaɗai. Wa tushikuna an tukhriju min ad-dunya al-arida ila dhulmatil qabri wa dayqihi. Kun ga ko nan kun kusa dab kuke, lokaci yayi dab da za ku bar wannan duniya da kuke ganinta da faɗi da yalwa, a kai ku a ƙuga ku a cikin duhun kabari mai kunci. Kalli girman ɗakinka, kalli faɗin masallacinka, ajin da kake zama kake karantarwa, jiyan da ka gyara shi, ka ƙawata shi, ka zuba kayan alatu da kayan holewa. Ka sani idan ka yaudaru da wannan ko, to lokaci ya yi dab da za a ɗauke ka aje a saka ka a cikin ƙasa wanda babu waɗancan faɗin da alatin da komi, kuma a rufe ka. Kuma za ka haɗu da Allah wanda ya hana ka ka halatta ma kanka. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Allahu nahakum anil khataya. Annabi Isa yake cewa Allah maɗaukin sarki ya hana ku laifuffuka, kama amarakum bisiyami wassala, kamar yadda ya umarce ku da tsare azumi da sallah, amma hannuwan kuka ƙi ku hannu, umartuwan kuka ƙi ku umartu. An ce ku yi kun ƙi, an ce ku bari kun ƙi bari. Ka gaya mai yadda za ka yi nasara. Kaifa yakunu min ahlil ilmi? Annabi Isa ya ce ta yaya wanda ya tara irin waɗannan ɗabi'un da za a lissafo su zai zama daga cikin malamai masana? Man sakhita rizqahu wahtaqara manzilatahu. Ta yaya zai zama malami wanda arzikin shi na lahira yana ganin bai ishe shi ba, a duniya yake son a bashi, yana fushi da arzikin lahira, yana farin ciki da arzikin duniya? Ta yaya zai zama daga cikin malamai wanda yake tozarta masauki na dindindin ni'ima wacce ba ta ƙarewa zuwa ga masaukin da yake na je kana yi ka ne kuma mai ƙarewa? Wannan ta yaya za ya zama malami? Bai san Allah ba, bai san makoman lahira ba, duniya ya sani yana makwalliya. Wannan ta yaya zai zama malami? Wa qad alima anna zalika min ilmi Allah wa qudratihi. Haƙiƙa ko kun san tattaruwan waɗannan abubuwa kaf sani ne da masaniya na Allah maɗaukin sarki da kuma horewa da ikon da yake tsarawa yake gudanar da shi abin da a bisa yanda ya so. Kaifa yakunu min ahlil ilmi? Annabi Isa ya ce ta yaya wanda waɗannan suka zama ɗabi'un shi zai zama daga cikin malamai? Manittahamallahu fi ma qada lahu, wanda ya koma yana tuhuman Allah cikin abin da Allah ya hukunta mai, yana ganin shi malami ya kamata ya zama ba ɗalibi ba, wanda za a bi ya kamata ya zama ba wanda zai bi ba.
Mai faɗa a ji ya kamata ya zama, ba wanda za a faɗa ma ya ji ba. Yana tuhumar Allah maɗaukin sarki akan abin da Allah ya hukunta mai ba daidai ba ne. Falaisa yarda shay'an asabahu, duk abin da ya same shi mara daɗi bai gamsuwa ya amintu da wannan. Kullum za ga yana ƙwaƙule-ƙwaƙule da leƙe-leƙe da jaye-jaye a tsammanin shi waɗannan abubuwan da yake zaƙulowa, yake jawowa, yake nemowa, a ƙarƙashinsu ne ɗaukakan da cin nasaran da sunan da fice da buwayen yake. Ya manta na Allah ne. Kun gane wannan da kyau ku? Mai irin wannan ɗabi'an ta yaya za a yi zama malami? Kaifa yakunu min ahalil ilmi, ta ya zai zama daga cikin masana, malaman da al'umma za su matsa domin su san abin da zai amfanar da su a lahira? Man duniyahu authira atharahu indahu min akhiratihi, sama da mutumin da yake fifita duniyan shi akan lahiran shi. Ya yadda ya ɓata lahira domin ya gina duniya, ya ɗauko maganganu iri-iri waɗanda suke ba su da tabbas. Za mu zo a gaba da izinin Allah za mu ma al'umma bayani. Kun ga fitina na son shahara, fitnatu hubbi zuhur, za ku yi mamaki. Daga ciki suka ce mutum zai riƙa zuwa yana nemo a kawalu shaza, maganganun da malamai sun zubar da su a shara, sai ya riƙa kwasowa yana zuwa da su, yana karo da waɗannan maganganu a kan fatoyin manyan malamai masana, don dai shi ya samu ɗaukaka. Shine khalif tu'raf, ka saba ma fatawan wani babban malami da ya samu ɗaukaka cikin al'umma da karɓuwa, kai ma ta haka sai a san ka. Zuwa da baƙin fatawowi wanda al'umma ba su san su ba, ba su yadda da su ba, domin shi ma a ce ya faɗa ko magananta yaɗa a san shi. A duniyar salafiyanci yanzu a ƙasar nan sai ga mutum yana ta ƙoƙarin shi sai ya zo da fatawan da misali Malam Abubakar Gumi ko Malam Ja'afar Mahamud Adam ko Malam Albani da sauran malaman sunna na ƙasan ma ba su faɗa ba, don a ce wani akwai bincike, wani akwai ilimi, kai kaga wani ilimi wanda duk malaman ƙasan nan ba su faɗi ba. Irin waɗannan su ne Annabi Isa yake cewa ta ya za su zama malamai waɗanda sun fifita yabon duniya sama da yardan Allah da ake samu a lahira. Ya yadda ya ɓata lahiran shi domin ya burge jahilai a yau. Kuna gane wannan da kyau ku? Kuma shine abin da yake faruwa a yau ga waɗanda suka ƙosa su ɗana mukami irin ta malanta. Allah ya kiyaye mu daga wannan fitina. Wa huwa fi dunyahu afdalu ragaba, kuma in ka gan shi a wannan gidan duniya to kwaɗayin shi ya fi komi, bai kwaɗayin lahira irin yadda duniya ita ce makwaɗaitar shi. Kaifa yakunu min ahalil ilmi man masirahu ila akhiratihi, ta yaya zai zama daga cikin malamai waɗanda al'umma ya kamata su ɗamfara addininsu ga irin wannan mutum wanda ya tinkari lahiran shi, wa huwa muqbilun an duniyahu, amma duniyan shi yake kallo, dab yake da lahira. Domin duk wani ɗan adam wanda yake numfasa numfashi, kamata ya duk saƙon guda ya riƙa lissafa kanshi daga cikin ƙididdigaggun mamata. Ya tunkari lahira amma kuma idan shi na kan duniya, ba lahiran ta dame shi ba, abin da zai tara ya tattala na al'umma ya zama nashi shine a gaban shi. Kaifa yakunu wa ma yadurruhu ashha ilaihi, kuma duk abin da zai cutar da shi duniya da lahira, to wannan abin ya fi ƙayatar da shi da burge shi. Au ahabba ilaihi, ko kuma ya ce ya fi son abin da zai cutar da shi mimma yanfa'uhu, sama da abin da zai amfanar da shi. Kalli mutane, Allah maɗaukin sarki ya ɗauke ka, kai ba kowa ba, ba aikinka ba, aikin wani ne. Allah maɗaukin sarki ya ɗauko ka dare ɗaya aza ka, sai ya zama manufan abin da aka gina abin a kai ba shine manufanka ba.
Shine azarta kanka da neman kima, da neman fice, da neman ɗaukaka, ko da tsiya ko da arziki. Wannan bai da lahira ba. Kuma wannan shine asalin cin amana. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da irin wannan fitina. Kaifa yakunu min ahlil ilmi? Ta yaya irin wannan mutum zai zama daga cikin malamai masana? Man yaqlubul kalama li yukhbira bihi, kawai shi yana neman ilimi ne, ya ƙosa garin Allah ya waye ya tara mutane ya ba da labari. Wannan malami ne? Ba zai taɓa zama malami ba wanda himman shi shine ya ƙosa ya ji ya amayar. Kun gano wannan da kyau ku? Mafi yawancin ustazan nan wannan shine ɗabi'ansu. Allah Allah yake yi shi dai a bashi dama ya malanta. Allah Allah yake shi dai samu sarari ya wa'azi. Allah Allah yake shi dai ɗan tattara mutane a ce suna sauraren shi, ga can yana bayani. Mai irin wannan ɗabi'a, Annabi Isa ya ce ba ta yadda za a yi zama malami, sai dai ka je ya ɓatar da kai, ku tattari ya ingiza ku cikin ramin hallaka, amma ba ta yadda za a yi zama malami. Duk waɗannan bayanan, Allah akwai wanda zai ga to ai suwana ne ko suwana suna da wasu ɗabi'un, amma saboda Allah maɗaukin sarki ya rubuta mai hallaka, Allah ba zai ba har sai ya ga kanshi a mahallaka. Wannan kuma ba wai iyawan shi ne ko ƙoƙarin shi ko rashin haka ba. Allah maɗaukin sarki ne ya ware wasu mutane ce sunansu shiryayyu, kuma shiriya za su bi, ba abin da zai batar da su, mai yiwa baya cikinsu. Akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki kuma ya ware sunansu ɓatattu, ɓata za su bi, duk yadda kai ƙoƙarin dawowa da su cikin turba na ƙwarai ba za su gane ba, Allah ya nufi sai sun hallaka. Akwai irin waɗannan mutane, kar Allah ya sa muna cikinsu. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suke jin zance fayattabi'una ahsanahu. Wala yatlubuhu liya'mala bihi, bai neman ilimin don yi aiki da shi, ya neman ilimi ne kadai domin kawai ya yawo da shi a baki. A duniya ana cewa ka ai wane malami ne, wane ilimi, wai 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 wai, kai ka ji karatu kuwa, ai ma ya fi wane da wane ilimi, ai ka je ka ji, to bar ka ji irinsu. Ƙauluhu, mala ya ce a cikin maganan nan na Annabi Isa inda ya ce wailakum ulama usu, bala'in al'umma, musiban da jama'a za su tsinci kansa ciki shine su fada hannu da haɗarin miyagun malamai, wanda mun yi bayaninsa a baya. A cikin bugun wannan littafi a nuska na hannu ya ce wa innakum ulama usu, ba wailakum ba. Ya ce duk wanda ya zama da irin wannan ɗabi'a daga cikinku to yana daga cikin miyagun malamai da shari'a ke tar da su. Wa huwa tashif, malai ce wannan tashifi ne, sawwabnahu fi masadir at-takhrij wa waqa fil matbu min zuhud al-imam Ahmad wa yahkumu ulama usu. Asalin yadda kalman yake shine wailakum, amma a cikin zuhud na al-imam Ahmad yana cewa nan gaba miyagun malamai ne za zo su tattare, su ne shugabanni, su ne umara'u, su ne waɗanda aka yi da su, su ne wanda suka yi wahala, su ne wanda da guminsa aka yi, su ne wanda aka yi kaza da kaza. Duk wannan shine ɗabi'un ulama usu. Za ku ji kuma Allah ya kai karatu na gaba. Rashin karatu da rashin bincike da rashin tsoron Allah da rashin kyakkyawan manufa ta lahira ta sa mutum ya zo yana faɗin maganan da yana rubuce cikin maganganun magabata ƙarara, don idan shi ya rufe kawai ya ƙosa ya samu kuɗi, ya ƙosa ya samu ɗaukaka, ya ƙosa a ce shi shi ne. Wannan musiba Allah ya raba mu da ita. Gara mutu ba mu da ko sile da mu fada cikin haɗarin da za mu bar iyalinmu cikin bala'i don mun tattara masa haram, mun ci da su da haram, su taso da haram, mu ko mu je mu samu matsala wajen Allah. Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da masu abin.
A ce mun saba manufan da aka gina abu kan shi. Kar Allah ya sa mu cikin wannan fitinar. Qauluhu, maganan da aka ce Annabi Isa ya ce li yukhbira bihi, yana neman ilimi ne, ko yana tare da malamai masana, ko yana bincike da zakule-zakulen ilimi kawai don ya gano wata sabuwar magana, ya zo yana ba da labari, a ce a'a, ashe ɗan gidan wane ya yi karatu haka, a'a, kawai shi dai ya ba da labarin ilimi. Ya'ani lam takun himmatuhu illa riwaya, kawai irin wannan shi himman shi dai ya karantu, riwaya ce kadai. Daga cikin irin waɗannan su ne masu cewa karantar da mutane matini, ai marmaza ai marmaza a sauka a tara ilimi da yawa. To wannan yana daga cikin bala'in da ya samu al'umma wanda malamai suke kwabawa. Ba wai ka ji ilimi a bakin yaro ko a bakin yarinya wai wannan shine ilimi ba, wannan shiririta ne. Ai ilimi za a ji shi a bakin wanda ma ba musulmi ba. Ai kun gano wannan da kyau ko? Kada himman ka ya zama ruwaya ne. Wa tilka hiya himmatu sufaha, ya ce irin wannan su sun kosa a ji ilimi a bakinsu, ai akwai karatu, wai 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 wai. Yace to wannan himman wawaye ne. Nas'alullah salama, Allah madaukin sarki muke roƙon ya kare mu daga irin wannan wautan. Kama rawa anil Hasan qawluhu, kamar yadda aka ruwaito daga al-Imam al-Hasan al-Basri yana cewa himmatul ulama ar-ri'aya, himman malamai shine mai tsare ilimin. Wannan ruwaya Muhammad Nasir Din al-Albani ya raunata ta. Suka ce asalin ruwayan shine himmatul ulama, himman malamai shine al'amalu, shine aiki. Kun gano wannan da kyau ko? Duk abin da suke karanta su dai su yi aiki kawai. Wa himmatu sufaha, su ko himman waɗanda suke wawayen gari shine a riwaya, kawai a ce sun tara ilimi, su malamai ne, su ne da karantawa laila nahar, ai suna ƙoƙari suna himma. Wai ka ji wai ka ƙosa wai wani ya yabe ka, kuma wanda yake yabanka min ajhalin nasi, ya fi kowa jahili cikin al'umma, ko kuma wai shine yake yabanka. Ka jira waɗanda suke kan fil ɗin suke sama da kai su ce ka iya, amma ba wani daƙiƙi jahili ya zo yana ɓata ma lokaci, kuma kai ka yadda da lokacin naka ya ɓaci don dai kawai yana maka bambaɗanci, ko yana tsoronka, ko yana tsoron shakkan sharrinka da ƙage da rashin kunyanka da rashin mutuncinka da dai sauransu. Wai ka ce wai wai wannan ne wai ya yabe ka, ko kuma ka yaudaru har ya ingiza ka cikin ramin da za ka ɗiba haram kana ciyar da iyalinka, baka san abin da kake yi ba. Gara ka ba su su tafi huntu yunwa ya karkashe su da ka ba su kwandala ɗaya ta haramun. Duk yadda kake halatta ma kanka, wannan khawarijanci ne, suke halattar da dukiyan al'umma ga kansu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To ga wasu akawal na malamai magabata da suka faɗi dangane da neman ilimi a taƙaice, wanda waɗannan maganganun na ga mu tara su waje ɗaya a yanzu mu ji su, cin da ya kawo wannan maganar, kafin mu tsince su tsalle-tsalle a cikin littafin a gaba. Himmatu sufaha, malam ya ce himman wawaye. Waye wawa? Malam ya ce wasafahu naqasun fil aqali, duk abin da aka ce ma wauta ko wawanci, to labari ne ake bayarwa dangane da naƙasa a hankali. Kun gane wannan da kyau ko? Hankalin mai wannan ɗabi'a yana da tawaya. Wa asluhu alkhiffatu wa safiha alhaqqa jahilahu. Idan aka ce fulan safiha alhaq, ai jahilal haqqu, ya jahilci gaskiya. Wa saffahadhu tasfihan Nisbatuhu ila safahi aw qultu lahu innahu safih. In kana son ka ce wani wawa ne, sai ka ce qultu lahu, ni na gaya mai ai, innahu safihun, shi wannan wawa ne. Wawa shine wanda ya san abin da yake ciki yanzu kadai, abin da yake gaban shi ya jahilci wannan, abin da ya wuce a baya kuma ya manta. To wannan shine wawa, wanda yake da naƙasa a hankali, wanda halin yau kaɗai ya sani, abin da ke gaban shi da bayan shi bai ma san su ba, kuma a gaban shi abin ya wuce, kuma ƙoƙari yake mai da masu hankali wanda suka san abin da ya kamata wawaye irin shi, kuma wanda suka fi shi wauta. A tsammanin shi in yi haka to daraja ta gama tabbatuwa gare shi, amma bai san jiya ba yau ba. Allah ya sa mu dace. Malai ce an Abdullahi ibn al-Mubarak qala, daga Abdullahi ɗan Mubarak ya ce, ƙila li Hamdun bin Ahmad, an tambayi Hamdun ɗan Ahmad cewa ma balu kalami salaf an fa'u min kalamina, me yasa maganganun magabatanmu ya fi amfani sama da magananmu mu na yau? Kar mu je da nisa, me yasa yanzu maganganun malamanmu da aka kashe za su faɗi magana yau duk Afirka sai an ji ta, a lokacin da suke tara mutanen da ba su wuce 30, 40 su yi ta ba, a lokacin da sufa ha'una su kuma za su tara dubunnan mutane su faɗi magana ana Allah wadare da su? Me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Ana wannan tambayin da wannan binciken? Maganan magabata tana da tasiri da amfanarwa cikin al'umma. Maganganun nasu kaɗan ne, al'umman da suke gaya ma kuma 'yan kaɗan ne, amma kuma maganan ta kai ko'ina. Me yasa mu ga jama'a da yawa, ga tarin surutu, amma kuma maganan ba ta je ko'ina ba? Ƙala al'imam al-Hamdun ɗan Ahmad ya ce, innahum takallamu li izzil Islam, su suna magana ne saboda su ɗaga musulunci. In sun samu dukiya suna hana iyalansu da iyayensu, aminansu, 'yan uwa da abokan arziki cin wannan dukiyar, su ce na addini ne. Wa najatin nufus, kuma abin da ke gabansu shine yaransu zai tsira a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, su samu rahaman shi. Waridar Rahman, duk abin da suke suna yi ne don su yadda da mai rahama, a waye gari ya yadda da su. Wannan shine manufan magabata. Wa nahanu, su kuma al'umman yau, Mala ya ce na takallamu li izzin nufus, duk wanda kaga ya zo yana magana ƙoƙari yake daga kanshi, ni ne aka sa, ni ne aka yadda da ni, ni ne aka yi kaza, ni, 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 ni. Haka ne ko ba haka ba ne? Li izzin nufus, saboda su daga kansu, la izzul Islam. Waya malam sai ce wa talabid duniya, kuma duk in ga mutum ya kai ya komo, ya kai ya komo, nema yake tara abin da aka tara aka ce na addini, shi kuma ya tattare zama nashi, mallakan kanshi don ya gina kanshi, ba don gina addinin ba. Waridal khalq, kuma shi ƙoƙarin shi har kullum mutane su yadda da shi, mutane su ce babu kaman shi, babu malamin Allah kaman shi. Shi ba yana neman ya yarda da Allah ba ne. Masu iya magana suka ce ya makaro, irda'un nasi ghayatul la tudrak. Ka nemi yardar da mutane aiki ne da ba za ka iya gamawa ba. Ka nemi ka yardar da Allah, Allah maɗaukin sarki sai ya yardar maka da su. An gane wannan da kyau ko? In ko ba haka ba, aiki na gaba kuwa. Don billahi azim, yanda Allah ya rufa mu waɗancan magabata asiri suka mutu cikin sutura ku, abin da suka tara ku kuka wawushe yanzu ku, Allah ƙarshen rayuwanku sai Allah ya muku fallasan da sai kun bar iyalanku cikin bala'i, bala'in da sai sun yi nadaman saninku. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya faɗa ma Ayyuba Sakhtiyani cewa ya Ayyub, iza ahdatha Allahu laka ilman, duk sanda Allah maɗaukin sarki maka baiwan ilimi, fa ahdis lillahi ibada, to ka zabara wajen aiki don Allah da wannan ilimin. Wala yakunanna himmuka, kar ka zama himmanka abin da ke maka giza ido, abin da ke maka ɗanɗano da daɗi a rai, an tuhaddisa bihin nas, shine ka ƙosa garin Allah ya waye ka zo ka fara ba mutane labari, an ce an ce na karanto gashi ga ka ka ka. Shi dai ya ƙosa ya malanta, ya ƙosa ya jawabi, ce kar ka sake wannan shine himmanka. In wannan ne himmanka ko jama'an da kake son su ji ka ba za su ji ka ba, zai su watsi kullum sai zarga ambatanka da tsiya. An gano wannan da kyau ko? Himmanka ya zama shine aiki. Kana nan Allah maɗaukin sarki zai kai ka inda kake son ka kai ɗin ba tare da ka wahala ba. Allah maɗaukin sarki ya sa himman mai zama aiki ne. Qala al-Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri ya ce himmatul ulama ar-ri'aya wa himmatus sufaha ar-riwaya. Wancan magana da muka karanta, himman wawaye su dai a tara, ce mun karanto waje kaza, mun binciko waje kaza, ai ma gashi malamai ma abin da suka faɗi ba daidai ba ne, mu ne muke kan daidai, mu ne kaza kaza. Duk dai wannan ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'an wawaye, kuma babu abin da suke fitarwa cikin al'umma illa wauta. Allah ya raba mu da ita. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce fa'iza lam tajid al-qawla muwafiqan lil amal, duk sanda kaga ilimin mutum bai daidai da aikin shi ba, fa'alam annahu nazirun nifaq, wannan ilimin to abokin tafiyan munafinci ne. Kenan wannan malami ne daga cikin ulama'ul munafiqin, malami ne daga cikin malaman munafikai, su ne 'yan ƙaulun bila amalin. In ka ji surutu kai ka ɗauka za su ɗauki gidan nan ne, sai ka ɗauka surutun zai gina aljanna ce. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka ji suna faɗin magana kai ka ce mutanen da suke gaya ma maganan ba su san asalinsu ba. An fahimci wannan da kyau ko? Haka munafiki yake gani, yake ba wanda yake ganin shi. Shi yasa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa duk abin da zaka yi ka tsaya ka nuna kuma ka faɗaɗa, himman ka ya zama shine aiki kawai. Idan ilimin ya samu zaka ba da shi, to wannan kuma ya same ka a hanya ne. Amma kai ƙoƙarinka shine lalle lalle malanta dai ko da tsiya ko da arziki, ko za ku kai malanta da tsiya da arziki, ai ga ka gata nan. Ai zuciyar mutane ba kai kai ba, Allah ne ya yi. Jama'a za su iya zama tare da kai in ya zama mugun manufanku ya zama ɗaya a wani abu, amma ba a harkan ilimi ba. Ya kamata ka san wannan, saboda ilimi siffar Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa qala Abdullahi bin al-Mu'taz ilmul munafiq fi qawlihi. Abdullahi ya ce kana gane ilimin munafiki ne kaɗai a maganin shi. Ca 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 surutu, ba kama hannun yaro, ba clutch, ba birki, ba lasin, ba inshora. Kun gane wannan da kyau ko? Labarin ilimi, wane ilimi wajen shi wai kamar ruwa, yaushe wane ya karatu, la ilaha illallah kai. Kun gane wannan da kyau ko? To ilimin munafiki kenan fi qaulihi. Wa ilmul mu'min, shi ko ana gane ilimin mumini ne fi amalihi, a wajen aikin shi. Shi zai ta baka labarin kan shi ne munafiki. Shi ko mumini aikin shi kake gani kawai, ba zai baka labari ba, za ka ga aiki ne. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa mutane suna zaune kawai sai su ga ana isdaran aiki, sai su ga kuma ai su abin da suka yi bai ta kara karya ba, amma sun cika duniya da surutu. Kawai mutum ne zai ce maka kalla abin da muka yi, Ai mun yi ƙoƙari ko? Sai ka ce me kai? Misali, kai ne aka baka jincen, sai aka baka naira miliyan 2, sai aka ce ka kula da shi kar ya lalace. Sai ka zo ka ce, kai, na yi ƙoƙarin kulawa da jancen ɗin nan. Sai mu ce zo kai mana bayani, man nawa ka zuba mai, juyen nawa kai mashi, ba ka zo kana ce mana kai mai jincen fenti ba, kuma nawa ya rage a hannunka, nawa ne ka danne. Shine abin da muke so mu sani. Ai ba abin da ka yi, jancen ɗin ba naka ba ne, kuɗin da aka baka na kulawa da jancen ɗin ba naka ba ne. Zo mu gani, shin tsakaninka da Allah akwai gaskiya cikin kulawa da jancen, ko akwai kifa kura da gwado? Ni na san wanda aka ba shi miliyan 2 ya kula da jancen, in ya so ya sai jancen zai iya siyo jancen 20. Kun gano wannan da kyau ku? Sai aka ce kula da shi da kuɗin da ya ninninka shi don kar ya lalace. Ai baka isa kuma ka zo ka ce, kai jama'a, na yi ƙoƙarin kulawa da jancen ba, me naka a ciki? Kun gano wannan da kyau ku? Amma kai mana bayani ya miliyan 2 ta ɓace a cikin gyaran jancen. Kuna gane wannan misalin ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi ilimin mumini a aikin shi yake, ba a magana ba. Bai ce ma komi, sai ga tasiri kawai, sai ga aiki kawai. Mumini kenan, Allah ka sa muna ciki. Qala Abu Huraira, sayyidina Abu Huraira ya ce, mithlu ilmun la yu'malu bihi, misalin ilimin da ba aiki da shi. Kun gano wannan? Kamasulu kanzin la yunfiqu minhu fi sabilillah, kamar misalin kuɗi ne wanda ba a amfani da shi wajen ɗaga addinin Allah. Kun gane? A za akwai masu kuɗi irin wannan, irin attajiran nan. Kasan shi attajiri bai ci ba wanda ke ci, yana ya tara kawai daga ni sai ni, attajiri kenan. Allah shi kiyaye mu da sharin attajirai. Wa qala Sahal buna Abdullah, qala ya ce, Sahal dan Abdullah ya ce, ad-dunya jahalun wa mawatun illa al-ilm. Kun ga duniyan nan, ba abin da duniya ta tara illa jahilci da mace-mace, sai dai ilimi kadai. Kun gane? Wal ilmu kulluhu hujja illa al'amalu bihi. Ilimi duka wanda ka sani hujja ne a kanka. Wai in ka ga wanda bai zama hujja a kanka ba, to sai ɗan gwargwadon wanda ka tare ka yi aiki da shi. An gane? Shi ne kadai zai zama maka alheri. Wal amalu kulluhu haba, aiki komin yawan shi to shiririta ne, illa al ikhlas, sai fa aikin da kai don Allah. Wal ikhlasu ala khatarin azim, shi kuma ikhlasi yana kan wani hadari mai girma, hatta takhtima bihi, har sai ka mutu a kan shi. Jama'a, kun ga wannan maganar, idan aka ce za a yi sharhin daga al'umma, ina ga muku maganar nan za ta iya ɗaukan aƙalla shekara ana sharhinta. Kun ga ikhlasi? Wallahi ikhlasi sai ka mutu da shi sannan yake zama ikhlasi. Domin za ka yi aiki yau, gobe da jibi da gata, wallahi ikhlasin aikin ya ɓari, kuma ya koma baya ɓarar da na baya. Shi sa kowa ya shiga taitayin shi. Isa wannan babin bai ma malamai daɗi, amma haka za su haƙura sai an gama shi. Allah ya tsare mana imaninmu. Wa qala Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab ya ce, la yaghurrakum man qara al-Qur'an. Dan mutum ya iya karatun Alkur'ani zakwai zakwai, wannan kada ya rudar da ku. Walakin unzuru man ya amalu bihi, ku duba ku ga wanne yake aiki da shi. Ba kawai mutum ya riƙa baku labarin ai mu masana ne, mun yi karatu waje kaza, ai mun daɗe muna yi, kaji ai mun daɗe muna yi, ya gaje shi ya haifi kanshi. Kun ga? To sai a duba a ga To nuna mana asar na aikin da ka yi. Koko himman shine mai aikin. Allah ya sa mu dace. Malai ce wa qala Habib bin Ubaid ar-Rahabi, ta'allamul ilma, ya ce ku koyi ilimi, wa aqaluhu, sannan ku tsaya ku fahimci ilimin, wantafi'u bihi, kuma ku amfana da ilimin, wala tata'allamu litajmalu bihi, ka ku koyi ilimi litajammalu bihi, don ku yi ado da ilimin. Ana ganin kana ga babban malami, kana ƙobaro baro, ni ne wane. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, Allah ya kawo mu jiwan ganin sama da shekara 1000 an yi, wai yau ne kike ganin mutane da wai suke ƙobaro baro da ilimi. Na taɓa tara ɗalibai na ce ku daina in za a magana ana malam wane, malam wane, iku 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 iku. Ce ku bari, ba daidai ba ne. In ka nuna ma Allah baka kai ba, sai Allah ya kai ka. Daga sanda ka nuna ma Allah ka kai ku, Allah sai Allah maɗaukin sarki ya yanka ma kazan wuyan da sai ka fige ta. An gano wannan? Ka koma kana ta kama kame har Allah maɗaukin sarki ya tankwara bakinka ka faɗa, kowa ya gane ta ɓare. Wallahi al'azim ba a ma Allah kuma ko ka yi ƙoƙarin ka gyara ku, Allah ba zai baka kai gyaran ba. Wallahi ba zai baka ba. An gane? Daga ran da ka nuna ma Allah kai ba kowa ba ne, ba kai sau ba kai ba ko Allah ba za a kai ko ina ba, shi kuma sai ya ɗaga ma duniya cewa kai ne ka kai, kai ne ka iya, babu nashi sai kai. Haka Allah yake. To amma iri da mu suna gana ya malam ba za a ce mai malam ba. Ni akwai abokina ma wanda ni na saba kawai sunanka sunanka nike kira. Noni ka kaka ba man wai sai na ce maka shek wani. In kai shek din ne sai an faɗa. Kun gano ne sai an faɗa. Yake na wai ikira ne ya ware ni. Ni ba gaskiya abin da kake min. Wai ya je ana cewa malam, ni fa malam fa ce man malam da yake, ni ba fa malam ne yake ce man na karatu ba. Ni tun ina jariri ake ce man malam, ni sunana ne kawai, kamar yadda sunanka yake ɗan Asabe, haka ni ma malam sunana ne kawai, alami ne kawai wajena, ba mukamin karantarwa ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Kawai dai karantarwa ne ya same ni a hanya. Amma da Allah ya so da sai ga ni malam ne shugaban ƙasa kawai ko wani minista, ba ruwan Allah yi. An gane wannan da kyau ko? Wannan mutane suka fi so don duk malaman gasu nan mun ga abin da suka yi, duk gasu nan mun ga abin da suke yi. Kaga mutum ya zo yana magana wawa, ya mai da mutane wawaye. Sai kalli, a'a, wai wannan abin da wane yake wai bai gani ne ko baki ne ya kama shi? Eh,